Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fadar sarkin musulmi ta tabbatar da cewa an ga jaririn watan Zulhajj, wadda ke nuna cewa watan Zulka'ada ya kare a ranar Lahadi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya sanar da cewa an ga jaririn watan Zulhajj a ranar 17 ga watan Mayun 2026 a Najeriya. Sultan ya bayyana ranar Litinin 18 ga watan Mayu na 2026 a matsayin ranar 1 ga watan Zulhajj na shekarar 1447, wato watan Sallayya. Wani ɗan kwamitin ganin wata na fadar sarkin musulmi kuma masanin ilimin taurari Simuwal Usman Jibrin ne ya bayyana haka a shafinsa na Facebook. Simuwal ya ce, "Assalamu alaikum, mai alfarma sarkin musulmi na Sokoto ya bayyana gobe Litinin 18 ga watan Mayu matsayin ranar farko ta watan Zulhajj. Nan ba da jimawa ba fadar sarkin musulmi za ta fitar da cikakken bayani a hukumance insha Allah." Hakan dai na nuna cewa al'ummar musulmin Najeriya za su yi babban sallah, wato Eid el Adha, a ranar Laraba 27 ga watan Mayun 2026, daidai da 10 ga watan Zulhajj na 1447. Jim kaɗan kuwa fadar sarkin musulmi ta fitar da sanarwar a hukumance, tana mai tabbatar da ganin jaririn watan Zulhajj a Najeriya, kamar yadda jaridan Leadership ta rawaito. Sanarwar na ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin kula da harkokin addinai na fadar sarkin musulmi, Profesa Sambo Wali Junaidu. Ya ce mai alfarma sarkin musulmi, wadda shine shugaban majalisar koli mai kula da harkokin addinin musulunci a Najeriya, Alhaji Sa'ad Abubakar, ya ayyana Litinin a matsayin 1 ga watan Zulhajj. Farfesa Sambo Wali ya ce mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar CFR MNI, shugaban majalisar kula da harkokin addinin musulunci, ya bayyana Litinin a matsayin ranar farko ta watan Zulhajj. Wannan wata na Zulhajj na da matuƙar daraja a addinin musulunci. A cikin sa ne musulmai ke yin ibadar aikin haji, ɗaya daga cikin rukunin addini. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.